To, wato abin da yake faruwa a tsarin shari'a a irin kotun tribunal ko kuma kotunan ɗaukar ƙara a matakin appeal, za ka ga quorum ne suke zama, ma'ana tawaga ce ta alƙalai take zama. Za ka ga amma koyaushe a adadinsu yakan kasance mara, ko mutum uku ko biyar ko bakwai. To saboda haka kuma wani sa'in in sun tashi yin shari'a hukunci, kowanne daga cikin alƙalan yakan yi daidai da fahimtarsa ta shari'a da kuma irin kallon da iwa shari'a. To saboda haka in aka zo rubuta hukunci, idan ya zamanto fahimtar alƙalan ta rabu gida biyu, to kasancewa adadin su mara ne, to adadin da ifi yawa, to duk hukuncin da i shine hukunci wanda zai rinjaye da kuma shi za a yi amfani a shari'ance.
Misali, to wannan ta Kaduna, mai fassarar hukuncin yake nufi kenan?
Abin da yake nufi, duk sa'ilin da aka samu irin wannan rabuwar kan, adadin alƙalan da ifi yawa shi ake ce masa lead judgment a shari'ance, ma'ana hukunci mai rinjaye. To saboda haka da shi za a yi amfani. Kamar yanzu su wanda alkalai biyu suka ce sun alakanta wannan zaɓen a matsayin inconclusive, zaɓe da bai yiwu ba, sannan a je a sake mai da zaɓe a local gamman guda huɗu, to wannan hukuncin shine hukuncin da zai yi rinjaye, da shi za a yi amfani da shi a shari'ance. Shi kuma ragowar alkali guda ɗaya da ice ya kori ƙarar, to wannan shi ake kira a shari'ance dissenting judgment. Shi kuma wannan a shari'ance ba shi ne hukuncin da za a yi la'akari da shi ba.
Saboda haka yanzu a matakin da ake ciki, an soke zaɓen ne gaba ɗaya, babu gwamna a Kaduna sai an sake zaɓe, ko kuma a'a, gwamna Uba Sani zai ci gaba da mulki har sai an sake zaɓukan a waɗannan yankuna?
Abin da haka yake nufi, gwamna Uba Sani zai ci gaba da zama a matsayinsa na gwamna a jihar Kaduna State. Saboda haka har a kai lokacin da in yayi appeal, to saboda haka zai ci gaba da zama a matsayinsa na gwamna.
Yanzu 'yan Kaduna wanne za su ɗauka? Duka ɓangarorin biyu na ikirarin nasara.
Wanda izo wajen shari'a yake cewa zaɓe ba a yi daidai ba, kuma yake roƙon kotu cewa ta ayyana zaɓen nan a matsayin inconclusive. To idan kotu ta ce zaɓe ya zama inconclusive, ni a fahimta ta shi yayi nasara.
Saboda haka yanzu kotun ta yi wannan ikirarin, kotun ta ce inconclusive.
A kamar inda hukuncin dama ya rabu gida biyu, to hukuncin alƙalai mafi rinjaye, ma'ana biyu a cikin ukun, sun ce wannan zaɓen inconclusive ne, bai kammala ba, kuma kotun ta ba da umarni cewa akwai polling unit guda 24 a local gamman huɗu, mazaɓa bakwai, a nan za a je a sake kammala zaɓen.
Amma a shari'ance Amma a shari'ance, a dunkule kuma a sawwaƙe, waye yayi nasara?
Kotu bata karɓi wannan ɓangaren ba. A fahimta ta, waɗanda aka ce a je a yi inconclusive, 'yan adawa, su suka yi nasara.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, wanda ya sharhi kan hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kaduna.